عفوا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 22 a karatunmu na 40 Nawawi na Imam Nawawi rahmatullahi alai. Yau 23 ga watan 6, watan Jumada Thani, bayan shekarar hijira 1444, yau 16 ga watan 1, watan Januwari, shekara 2023. Yau da ikon Allah za mu fada hadisi na 23. Kamar da muka saba al'adarmu, muna karantawa da Larabci, sannan a karanta a fassara, sannan a yi bayani game da tarjama, game da rawin hadisin, sannan a fada cikin sharhi, da ƙarshe kuma a ƙarƙare da fa'idojin wannan hadisi. قال الإمام النووي رحمه الله: الحديث 23 عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأنصاري الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبايع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم. إمام النووي يجي: الحديث 23، حديثنا 23. عن أبي مالك، an karɓo daga babban Malik, shine Al-Harith ibn Asim Al-Ash'ari, wani suka ce masa Balansari saboda ya hijira zuwa Madina. Radiyallahu an, Allah ƙara yadda a gare shi, qala yace: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah mai tsada amincin Allah suka tabbata a gare shi yace: at-tahuru shatrul iman, tsarki wani ɓangare ne na imani. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, faɗin alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, tamla'ul mizan, tana cika mizani, skelin aiki. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ard, faɗin subhanallah da kuma walhamdulillah suna cika ko kuma yana cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Was salatu nur, sallah haske ce. Was sadaqatu burhan, ba da sadaka hujja ce. Was sabru diya, haƙuri haske ne. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayk, al qur'ani hujja ce gare ka ko akanka. Kullun nasu yaqdu, dukkan jama'a suna fitowa da sassafe. Fa bayi'un nafsu ko fa bayi'un nafsahu, a cikin su akwai mai sai da kansa. Fa mu'tiquha, akwai kuma wanda yake yanta kansa. Aw mubiquha, ko ya jefa kansa cikin halaka, Allah ya kyashin. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito shi, in ji malam. Idan muka duba sai Muslim, hadisi mai lamba 2223, amma inda na gani an sa 223 shi fi inganci. Sannan Imamun Nasa'i ya rawaito hadisi mai lamba 1996. Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi mai lamba 3517. Ya zo a cikin Musannaf na Abdulrazak, mujallal da shafi na 6. Ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, mujallal na 5, shafi na 344. Akwai wasu kuma da dama suka rawaito wannan hadisi, wanda hadisi ne ba shi da mushkila. Na farko, akwai inqita'i a cikinsa, wanda shine isnadin da Imam Nawawi ya kawo, to amma ta hanyar Imam Muslim ba shi da matsala. Kuma sannan ya zo min iddat makharij, ta hanyoyi da dama wanda hadisin ya inganta. Wannan shine game da fassara akan wannan hadisi. Wane ne rawin wannan hadisi? Shine Abu Malik Al-Harith ibn Asim Al-Ash'ari.
Wannan shine sunan da Imamu Annawawi ya zaɓa, saboda an samu saɓani a kansa wajen guda 10. Idan ba a manta ba, mun yi bayani akan cewa idan mutum ya shahara da sunansa, sai a manta da alkunyarsa. Ya sunansa? Muhammad, Muhammad, Muhammad. Alkunyarsa fa? Abu Umar. To an san shi da Muhammad, sai aka manta da Abu Umar. Haka idan mutum ya shahara da alkunyarsa, baban wane, baban wane, ya sunansa na asali? An manta, saboda kullum da baban wane ake kiransa. To irin wannan ba abin mamaki ba ne. Kaɗan ne suke samun daidaito, ga sunan nasa an san shi ya shahara, ga alkunyarsa ta shahara. Za mu ga irin wannan matsala an samu ga Abu Hanifa, sannan an samu ga kafin nan Abu Huraira. Abu Huraira an samu saɓani wajen ƙauli wajen guda 40 a kansa. Daga cikin sunan da ya shahara shine Abdurrahman bin Sakhr Dausi, amma sunayen da yawa wajen guda 40 mai sunansa na asali. To almuhim, wannan baya matsala bace, tunda an san wane ne shi, an san hakikaninsa. Hafiz bin Hajar ya ce ai mutane guda uku ne: akwai Al-Harith ibn Harith al-Ash'ari, akwai Al-Harith ibn Ka'ab al-Ash'ari, sannan ko da wannan da ake samun saɓani a kansa. Wannan shi ma wannan wasu sun ce sunansa Al-Harith ibn Isam, wasu suka ce Al-Harith ibn Ka'ab. To duk sunaye ne kala-kala game da shi, wanda asalinsa ba Ash'ari ne, gari ne daga ɓangaren wato ƙasar Yaman. Ya yi hijira daga garinsa, suka hau jirgin ruwa wanda ya fi sauri, suka zo garin Madina lokacin da ayarin Ash'ariyawa suka zo, wanda Ash'ariyawa an san su da karatu, duk inda suke suna da yawan kiyamun laili, suna yawan tilawa Alqur'ani, bayan Allah ne. A sallam yake cewa al-imanu yamaniyun, imani mai ƙarfi imanin mutanen Yaman. To da ce Husiyun suna bin tafarki mai kyau, da abu ne mai kyau, amma sai kasance sun bi hanya batacciya. Amma ga sanan dai suna ba da tsoro. To abin da ake so lallai na gaske ya zama shine ke ba da tsoron, ba na gangan ba. Ya ce kuma wal hikmatu yamaniya, hikima ta Yaman. Har yanzu za ga wanda suka fasahar magana akwai mutanen Yaman a ciki, a cikin Larabci da kuma fasahar Larabci. Saboda haka wannan bawan Allah ya zo garin Madina, ya lazimci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bai rawaito hadisai da yawa ba, ya rawaito hadisai guda 28. Imam Muslim ya rawaito guda biyu daga ciki, daga ciki akwai wannan shaura ɗaya. Imam Bukhari ya rawaito guda ɗaya, amma shi ma bisa saɓani. A cikin ruwaya da ya kawo ce an Abi Malik au Abi Amir, da shakka aga in Abi Malik ne ta yi wannan ne, in kuma Abi Amir ne kaga ba shi ba ne. To yasa wasu malamai ba sa sa ma Imam Bukhari ya rawaito masa, suka ce Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i haka suka sani. To ala kulli hal wannan ba wani abu ba ne, saboda kowane sahabi akwai abin da ya shagalta da su, tarbiyyar su wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma yada addinin Allah da yawan ibada. Wannan shine abin da ake so. Wannan bawan Allah, Allah ya ɗauki ransa a shekarar da aka yi wato ta'un Umwas, lokacin da aka yi irin kwalarar nan mai ƙarfi. Ita ce bayan hijira wato da shekara 18 kenan, ba ce an buɗe Baitul Maqdis. An buɗe Baitul Maqdis a shekara ta 16, wani suka ce a 17. Sai na Umar ya zo garin, sai tarar da ƙasar Sham ana kwalara mai ƙarfi, wanda wannan bawan Allah Abu Malik Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari kwalar ta ɗauki, ya samu wannan annoba a kwana ɗaya. Shi da Mu'adh bin Jabal da Abu Ubaida Amir al-Jarrah da Sharhabil suka kamu da wannan cuta. Kuma wannan cuta idan mutum ya kamu da ita, insha Allah shahada ce. Sallam ya ba da bayani, ya ba da glad tidings, ya ba da bishara ga mutumin da ya mutu cikin annoba, shahidi ne insha Allah. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Idan muka fada tsandam cikin wannan hadisi, malam ya ce an Abi Malik, malam ya kawo alkunyarsa Abu Malik, baban Malik, sannan ya kawo sunansa don kada a samu shakka wane ne shi. Al-Harith ibn Asim, Al-Harith dan Asim Al-Ash'ari ba Ash'ari, radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi. Qala ya ce Qala Rasulullah sallam, ma'aikin Allah sai da amincin Allah su tabbata a gare shi ce, at-tahuru shatrul iman. Fadin sa at-tahur, za mu ga akwai fataha akai. Akwai saɓani wajen malamai wajen wasali akan lafazin at-tahur. Wani suka ce at-tuhur, malaman lugha suka ce at-tuhur shi ake nufi, saboda bi ma'ana at-tatahhur, wato yin tsarki. Yin tsarki, mutum ya tsarkake jikinsa, ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake tufafinsa. Wa thiyabaka fatahhir, alama ce ta musulmi, ta mumini. Amma a zo kusa da shi ba kusa da kai ba, a ji gum, wata AC malam, wata AC mai zafi, hankalin mutum ya tashi, wannan ya kusan suma malam saboda wari. Subhanallah. Ba wani addini mai tsafta kamar addinin musulunci. Yasa wasu malamai suka ce wankan juma'a ma farilla ce, lalle kai wanka kan ka zo mana masallaci ran juma'a, ka sa turare, sunna ce. Sa turare. Wani suka ce ya halatta ma ka samu nauni ka sa, saboda a zo masallaci ka faranta mutane rai. Amma mutum ya zo malam yana wari, tufafi wari, jiki wari, baki wari, subhanallah. Sannan wani mai warin bakin baya sanin bakinsa na wari, wani kuma ya sani da gangan sai wawuro fuskar ka malam daidai hancinka, sai zuba maka magana, to ya cuce ka. To lallai abin da ake nufi a nan at-tahur, malamai suka ce at-tatahhur, yin tsarkin, saboda at-tahur shine ma ruwa. Asalin ke cewa huwa at-tahuru ma'uhu, huwa at-tahur ma'uhu, wato shi ruwan kogi tahur ne, ya da wazan fa'ul, wato ruwan. To saboda haka nan lafazinsa at-tuhur ko at-tahur bi ma'ana at-tatahhur, samun tsarkin. Shatrul iman, ma'anar shatar wani suka ce nis, rabi, wani suka ce bi ma'ana juzu. Da aka iya cewa shatartu ath-thawba shataraini, wato na keta tufafin gida biyu, ai nisfain. Za ka cewa wada'tu shay'an fi shatarihi, na sanya wani abu a ɓangarensa ko juzu'insa. To amma nan me ake nufi ash-shatar? Malamai suka ce an-nisf, ay nisful iman, wato rabin imani. Menene imani? Shine abin da mumini zai kudurce a zuciyarsa, sannan abin da mutum ya kudurce bakin baki ya furta, a gan shi a bakinsa, sannan a gan shi a gabansa. Imani baya tabbatuwa sai da abubuwa guda uku: baki ya fita, zuciya ta tabbatar, sannan gabbai su aikata. To shi imani yana da abubuwa guda biyu: at-takhliyatu wat-tahliya. Me at-takhliya? Zaka bar wani abu. Wat-tahliya, zaka aikata wani abu. Mutum zai bar bautawa gumaka, zai bautawa Allah. Mutum zai bar yin sallah ga wani abin da yake ba ga Allah ba, zai sallah ga Allah. Mutum zai bakance, zai bar yin bakance ga wani dodo ko gunki ko wani abin da ake bauta ba Allah ba, zai bakance ga Allah. To shine iman. To za ka ga lallai musulunci ya tabbatar da me? Tsarki ga mumini. Innamal mushrikuna najas, mushrikai najasa ce, wanda ba su da tsarki irin na musulunci, ba tsarkin imani, ba su tsarkin tufafi, ba tsarkin zuciya. Musallam ya kasance na aswaki ko da yaushe, alwala aswaki, sallah aswaki, zai shiga wajen iyalansa aswaki. To haka ina mutumin da zai je kasuwa, ya je ya ci goro a kasuwa, ya ci gyada, ya hambada, ya hambada, ya zo wajen matarsa, gani mun dawo. Babu tsari, sai haƙuri kawai. Shi daga an matsa aka matsa, ya matse aljihu sai ta yaji. To matsalarsa ta ishe ta, haƙuri kawai take shi. Amma ya zo bakinsa na ƙanshi malam, jikinsa na ƙanshi, abin so ne, marmarinsa take dawo. Ko me ya matse irinsa ma ba zai matse saboda akwai imani, ya san hakkinta ne. To inda a ce ma zai matsa, wallahi ba ta damu ba. Wani marmari take ta dawo, ya dawo gida. Kullum tunaninsa take, yaushe zai dawo, yaushe zai dawo. Amma mutum daga kullum so ake Alhaji yaushe zaka fita ne, yau ba ka fita ba. Allah Allah take fita. Haka mai gida ya duba halayensa. Saboda haka musulunci ya nuna mana lallai tsarkin nan na musulmi ne. Hasan yake cewa Al-mu'min la yanjus. Wata ruwayar al-mu'min la yanjusuhu shay. Ba wani abin da yake sanya wa musulmi ko mumini najasa. To lallai asali ga musulunci menene? Tsarki, saboda tsarkin imani, tsarkin jiki, tsarkin zuciya. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Mutum ya ce alhamdulillah, tsarki ya tabbata ga Allah. Faɗinsa kaɗai wannan yana cika mizani. To menene alhamdulillah? Wani suka ce alhamdulillah kullu sana, dukkanin faɗin sana. To amma in ka duba za ka ga Annabi sallam bai faɗi sana ba, ma'anar sana a wajen faɗin alhamdulillah, sai bambanta mana. Hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Abi Huraira, wanda Annabi sallam yake cewa, hadisin qudsi, Allah ya ce qasamtu salata baina abdi nisfain, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain. Na kasa sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Haka Allah ya ce. Wato sallan nan Fatiha, in karanta Fatiha a sallah lada biyu gare ka. A'a, bi ma'ana an raba ta gida biyu, ɓangare naka, ɓangare na Ubangiji. Allah zai amsa maka, sannan kai kuma zaka wani abu zuwa gare shi. Idan ka ce alhamdulillah, me Allah ya ce? Ya ce hamadani abdi. Wasu malamai suka ce ashe ba lafazin da zai maye gurbin alhamdu. Alhamdu ya fi ƙarfin sana. Idan ka ce arrahmanir rahim, zai ce me? Athna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. In ka ce maliki yawmiddin, sai Allah ce majjadani abdi, bawa na ya jinjina mu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In ka ce iyyaka na'budu, ya Allah kai kada muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kai kada muke neman taimako a wajenka, sai Allah ce hadha baini wa baina abdi. Wanda in ka ce iyyaka na'budu, ya Allah kai kada muke bauta, ba wanda ya san hakika sai Allah. Za ka yi faɗa da bakinka amma zuciyar ba haka ba ne. Allah ya ce bai tsakanina da bawa. In ka ce ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, Allah ce wali abdi ma sa'ala, abin da bawa na ya roƙa Allah ya bashi. Allah ka ba mu. To faɗin alhamdu ya fi ƙarfin athana. Yasa za mu ga Ibn Qayyim da ya tashi bayani game da alhamdu sai ce wasfur rabbi bi sifatil kamali wa nu'utul jalal bil mahabbati wat ta'zim. Shine ka wasafta Ubangiji da me? Da siffofi na cika. Duk wata kalma ta cika ka ba Allah. Wannan ba wanda ya gane wannan yaban sai maroƙi. Alhamdulillah mu ba maroƙa ba ne, amma kana son ka ga maroƙi, duk kalmar da zai faɗa ka dara, ka fara buɗe aljihu sai ya faɗa, ya iya yabo. To duk wata kalma ta kamala ta cika ka ba Allah, wata siffa ta jalala ta girmamawa ka ba wa Allah. Ina wanda ake ba su kalmomi na girmamawa, to na Allah ya fi wannan. Sannan bil mahabbati ko ma'al mahabbati wat ta'zim, tare da soyayya ga Allah. In zaka so wani, zaka so wani, zaka so wata, zaka so wani abu, to Allah ya kasance ka fi son sa akan komai. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ashe mahabba ta Ubangiji, san Allah wata daraja ce. In babu san Allah babu san komai. San Allah shin daraja ta farko, sannan san ma'aikin sallam, sannan san iyaye, sannan me? San mataka to, sannan mace ta so mijinta. Akwai inda wasu ke fifita miji akan iyaye, akwai inda ake fifita kuma iyaye akan miji, kowane darajarsa. Mace tana gidan mijinta za ta bi umarnin mijinta ba umarnin iyayenta ba. Kana an fifita miji akan wa? Kan iyaye. Amma tana ƙarƙashin iyayenta, babu kowa bayan Allah da manzansa sai iyayenta. To nan alhamdu, faɗin alhamdulillah tamla'ul mizan. Ka ce alhamdulillah za ta cika mizani. Mizani, mizanul a'mal, skelin ayyuka. Skelin ayyukan nan ya za a abin su haɗu? So da skeli abu ne wanda yake a zahiri za a gan shi a ma'auni, amma faɗin alhamdulillah abu ne wanda yake me ma'anawi ne.
Ba a ganin sa, ba a ganin sa. Lada ba a ganin sa, amma sikeli ana ganin sa. To ya za abin ya haɗu? Malamai suka ce wannan ba wani abu ba ne, saboda zai yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo abin da yake ba ma ganin sa, sannan ya ba ya fita siffa ta daban wanda za mu gani. Suka ba da misali kamar mutuwa. Ana ganin mutuwa? Sai a ce wannan ya mutu, amma shi mutuwa ne? Shi ba mutuwa ba ne, amma ya mutu. Wace ce mutuwa? Wa taɓa ganin mutuwa? Shin in mutum ya mutu, mutuwa yake gani yake mutuwa? Ko shi ne mutuwar? Mutuwa wani abu ne wanda ba a gani, wani abu ne ke kasancewa ake samun mutuwa. Na sanar da gobe kiyama idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, 'yan wanda suka shiga wuta, sai a kawo mutuwa da siffar kafsh, wani rago malam, a sanya ragon na tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta. A ce ya 'yan aljanna, 'yan aljanna su ɗago kai su kallo, ya 'yan wuta, 'yan wuta su kallo. Ce kun san menene wannan? Sai a wannan ita ce mutuwa. A yanka mutuwan nan. A ce ya 'yan aljanna, daga yau khuludun bila maut. Allah ka ba mu wannan, ku dawwama a cikin aljanna babu mutuwa. An yanka mutuwa. Ya 'yan wuta, Allah ya kiyashe mu da wannan bala'i, ku dawwama a cikin wuta babu mutuwa. Saboda an yanka mutuwa. Imma na'imun na'imu wa imma azabun azab. Allah ka ba mu ni'ima. Haka lallai mizani yana nan. Mizani yana nan. Za mu ga Mu'tazila ba su da mizani ba. Ba su cewa suka abu ne wanda yake wato kamar ma'anawi, ba na hakika ba ne. Amma zaka sallam ya ba mu labarin Qur'ani, ranar gobe kiyama Bakara da Ali Imran za su zo, za su zo ka annama gamamatani, ka annahuma gamamatani aw ghayayatani, kai ka ce girgije ko kuma tsuntsu, wani fiffike tsuntsu mai faɗi, suna yawan mahaddacin Bakara da Ali Imran inuwa ranar gobe kiyama. Wata za su riƙe tuta su wuce gaba zuwa aljanna. Haka amma surar Qur'ani ce, abu ne ma'anawi an san shi, amma za su zo da siffa ta reality ranar gobe kiyama. To lallai tabbas mizani hakika dai, mutum ya imani da mizani abu ne wanda yake daga cikin wato attribute na imani. Allah ka samu dace. Faɗinsa wa subhanallah, faɗin subhanallah a lafazin akwai bi ma'ana at-tanzih, tsarkake Ubangiji. Faɗin subhanallah kadai daraja ce. Saboda idan mutum ya ce subhanallah ya tsarkake Allah ta gida uku. Na farko at-tanzih minan naqa'is mutlaqan, ka tsarkake Allah daga dukkan wani abu na tawaya gaba ki ɗaya. Me abin tawaya? Yunwa, mutuwa. Wa tawakkal al hayy alladhi la yamut, ka dogara da Ubangiji raye wanda baya mutuwa. Mu ko muna mutuwa. In aka biyo ka, aka biyo shi kai, ya fake a bayan wani, ya kare shi, ya kare shi, ya kare shi, sai malaka mutuwa zo, shikenan ya mutu. To me amfani? Ran da ya mutuwa zai kula da kai? Babu. Amma Allah shine alhayyul ladhi la yamut. Idan ake wa tawakkal, ka dogara. Akul ka dogara da wani wanda yake majina, yake fitsari, yake kiwa ban daki, yake ciwon kai, yake bacci, shirme kenan. Ka dogara da Ubangiji wanda ke alhayyu, rayen da baya mutuwa. Sannan da wanda baya bacci. Allah baya gengede, la ta'khudhu sinatun wala nawm. Wannan nakasu ne. Duk da mutum ya kai very smart, very clever, da hangen nesa, da kulawa, da amana, gadi, wata ran zai gengeda, yana gengeda sai a hauro. Haka na kasu. Allah kuwa siffar bacci ba ta kama shi, siffar gengede ba ta kama Ubangiji. To lalle mutum ya ce subhanallah, ya tsarkake Ubangiji ta wannan ɓangaren. Abu na biyu shine ka tsarkake Ubangiji ta ɓangaren mai alkamal. Idan ka ce Allah ya kammala ko kamil, cikakke ne, lahu sifatul kamali, siffofi na kamala, to akul kace kuma akwai tawaya a ciki. Yana abin da ba wanda zai iya yi. Laqad khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Al-lughub shine ta'ab. Gashi yayi halitta sammai da kasai, ba wanda ya sai. Ya halicci abin da ke tsakanin su, ba wanda ya sai. Amma sai zo ya bacci kuma, ko ya gaji, yadda suke faɗa, ran Sunday sai huta, ya aiki da yawa kenan. Ya halicci sammai da kasai, su a wajen su ya huta.
Allah ce wa masana min lughub. Kaga ga kamala ga cika, sannan kuma a samu tawaya a ciki. Dan adam ne yake da wannan. Za ga wannan adam din ya cika, irin ɗaliban nan mai karatu malam, haziki malam, duk abin da malam ya faɗa ya sani, jaraba ba magana, ba kama hannun yaro. Sai ka ce to in ka yi ƙoƙari aji mu ta filin bal mana, sai ga wannan masu ƙoƙarin ba sai iya bal ba, ba sa iya bal, ko kuma gan shi baya da ƙarfi, ga ƙwaƙwalwa amma babu ƙarfin jiki. Haka abin yake. To amma shi ke da siffa ta kamala cikakkiya. Sannan abu na uku, faɗinsa subhanallah, tsarkake Allah ta ɓangaren mai at-tamathul, wani abu ya kama da shi. Allah ce laysa kamithlihi shay, babu abin da ya kama da Allah. Kaga lalle faɗin subhanallah ya haɗa abubuwa da yawa. Tsarkake Allah ta ɓangaren me naqasu, ta ɓangaren kamalarsa, ta ɓangaren kamanceceniya. To idan ka ce subhanallah walhamdulillah tamla'ani aw tamla'u ma bayna samai wal ard. Mutum ce subhanallah walhamdulillah, wannan kadai kalmomi guda biyun nan ka faɗe su za su cika su biyu, ko kuma duk biyan kalma ɗaya ce za su cika me ma bayna sama'i wal ard, abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Malamai suka ce ba saman inda kake ba, ba saman garinka ba, ba saman gidanka ba, ba saman unguwarka ba, duk saman duniya ake nufi. Kaga ashe faɗin wannan subhanallah bihamdi, dan faɗa mu ji subhanallah bihamdi, sake faɗa mu ji subhanallah bihamdi, ka cika duniya gaba kida. Kawai faɗin wannan, kawai ka ce subhanallah bihamdi sun cika maka sammai da ƙasa. Wani aiki bawan Allah zai samu lada fiye da wannan? Yace was salatu nur, sallah haske ce. Me ce sallah? Sallah ita ce ibada ta muminai, ta musulmi, wanda ake fara da kabbara. Akwai karatun Qur'ani a ciki da Fatiha, akwai ruku'u, akwai sujuda a ciki, akwai tasbihi da ambatan Allah, sannan ana karewa da sallama. To yin wannan as-salat din, ya ce as-salat bai ce salatun ba, ya hada da tafarilla da tanafila. Nur haske shi. Wanda yake to ai shi baya ganin wannan hasken, saboda hasken nan a zuciya, a fuskar mumini, a jikinsa, a mu'amalarsa, har ka sai da kullum ga akwai hasken sallah ta da shi. To ce ai shi bai ga hasken sallah a fuskar kowa ba, yadda daga an zana hoton mutum an sa masa wani farin abu, fuska tana haske ko kan na haske. Da sai mu ga inda gaske kake, sai mu kowa fuskar sa ya haske mai sallah. Sai mu ce musu Annabi sallam baya ƙarya, ma yantiqu an huwa in huwa illa wahyun yuha, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Amma idan mutum shi baya jin haske a zuciyarsa ko a fuskarsa, shine sallarsa akwai matsala, bai sallar da ake so ba. Amma duk masallaci na hakika za ga shi ba wanda ya fi shi kwanciyar hankali, haske a rayuwarsa, ba wanda ya fi shi daɗin mu'amala, kaga haske a cikin hulɗarsa da wani, ba wanda ya fi shi iya sanin hakkin aure, ba za a kawo ƙararka ba. Tuni za ka je ka gyara al'amarin malam. Ban ce ka dinga cika mata baki da cinye kaza ba, ba shine kaɗai kirki ka dinga ba matarka cin hanci ba da kayan daɗi ba, shi ba ne. Sanin ya kamata da kyautatawa, ka ba ta darajarta. Yadda mutum ya je neman auren nan ya haukace, ya tsallake gidaje 1000 ya tafi gidansu, to haka ake so kullum a zaman auren nan har a mutu, haka ake nuna mata. To as-salatu nur, sallah haske ce. Wasu malamai suke cewa wannan babu hasken sallah a fuskarsa, kuma suna ganin irin garuruwan da ake yin Hausa a ƙauyukan Kano, zaka ji Hausa raɗau, amma ba sa musulunci, ba sa sallah in tamu. Sai ga fuskar ga nan ba kirin, ido ya jajawur, an sha burkutu, ba hasken sallah a ciki. Amma kai ko in kana sallah zaga akwai hasken sallah. Allah ka ba mu hasken sallah. To as-salatu nur was sadaqatu burhan. Ba da sadaka, ka ɗauka daga cikin abin da kake so, Ka bayar fi sabilillah. Burhan, hujja ce. Hujja ce, ai burhanun ala imanik. Hujja ce akan lalle kai mai imani ne. Saboda me? Babu abin da ɗan adam yake so a duniya fiye da dukiyarsa. Inda za ka ajiye dukiya nan, ka ajiye mata, wani me zai ɗauka? Dukiya su ɗauka, saboda dukiya sai ta samo mata guda nawa? Guda huɗu. To wani gaulan ma wawan, in ka bashi dukiyar da iyaye, sai zaɓi dukiyar da ke wawa ne shi. Yanzu duk faɗa da ake a duniya, faɗa akan me ake? Akan dukiya ake, akan kuɗi, dukiya. To mutum ya ɗauki wannan dukiyar da yake so ya ba wa Allah. Dalilin lallai wannan bawan Allah mai imani ne. Kisa ya fara da hadisin mai at-tahuru shatrul iman. Shatrul iman, yankin imani. To ka ba da sadakan nan wani yanki ne na imani. Yace was sabru diya. As-sabr shine haƙuri. Menene haƙuri? Shine mutum ya taushe abin da ransa yake so zuwa ga abin da ransa baya so. Shine haƙuri. Ranka yana so ka hana shi. Sai ce me? Diya. Me yasa ya ce diya bai ce nur ba? Ya ce waja'ala shamsa diya'an. Diya'an. Me diya'an? Haske ne mai ƙuna. Sai aka kawo wannan lafazi mai haske mai ƙuna, aka sanya shi mai akan haƙuri, saboda haƙuri akwai zafi, akwai raɗaɗi, akwai tsanani. Ya suka ce, malamai suka ce as-sabr gida uku ne. Haƙuri gida uku ne. Akwai haƙuri akan ta'a, mutum ya haƙuri akan biyayya Allah. Yanzu lokacin sanyin nan malam, mutum yana bacci, ya yi kai na ɗaya, ya kai na biyu, kai na uku, ya wani juyi a cikin bargon nan, akwai wani bargo sunansa lulluɓe mai gashin nan malam. Idan ka shiga ciki baka jin sanyi malam. Mutum ya sa irin hular nan ya rufe kansa, afuwan, ba da kai nake malam. Ya sa safa malam. Sai sunan shigar sanyi tafi. Yana juyi sai aka ce as-salatu khairun minan nawm. Da dama me suke yi? Dan ba ma ji ne, amma tsaki suke. Cika ladan nan mahaukaci ne, agogonsa gudu yake. Mai imani kan a ce as-salatu khairun minan nawm sai jefa da bargon nan malam. Haka wannan imani ne. Imani ne, Allah ka ba mu. Kuma haƙuri ne a bisa biyayya. Ya zo zai alwala, ruwan mai tsananin sanyi. Matar ba ta nan, ko tana nan, ba lokacin da a ce a dafa ruwa. Ya je shiga, ya alwala da ruwan sanyin nan malam. Yana kyarma, yana shakin, yana karkarwa. Ya haƙuri akan biyayya Ubangiji. Mutum kawai na zaune, ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta. Bacin chatting yake, yana online, yana kalle-kalle, ya bar abin da yake, ɗauki Ƙur'ani ya karanta. Ya haƙuri akan me? Ibada. Wannan babban al'amari ne. Kashi na biyu shine mutum ya haƙuri akan ma'asiya, saba Allah. To wannan al'amarin shine halin da muke ciki sosai, ya wajaba mutum ya yaƙi da wannan al'amari. Wasu saban Allah nan akwai shi na kallo. Kana wurgawa a wayarka, wur, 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 sai ga sabon Allah. Me ya kamata ka yi? Wur, ka jefar da abin can. Can kai gaba, karɓi da wajen. A muddin ka tsaya ka kalla, an faɗa cikin me? Sabo. Aka kira mutum zuwa ga sabon Allah, shan giya, shan abin maye, yin kiɗa, yin zina, yin luwaɗi, sata, kisa. Mutum ya danne zuciyarsa. Danne zuciyarsa. Sai ce daga cikin babban danne saban Allah, abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya yi. Isa sallam da yake ba da labari cikin mutane guda bakwai wanda Allah zai musu inuwa. Daga ciki akwai wa rajulun, da mutumin da da'atu imra'atun, wata mata ta kira shi, zatu mansibin wa jamalin, ma'abocin muƙami mai daraja. Ga kyau, mansibin nan akwai dukiya, akwai kuɗi, mai tsafta, mai ƙanshi. Qala inni akhafu Allah, ya ce na tsoron Allah. Kaga yayi haƙuri akan saba Allah yaki. To Annabi Yusuf me ya faru?
Ta yi kawo masa duk wani abin da ɗan adam zai iya yi na saban Allah, hankalinsa a kwance. Amma Annabi Yusuf ya ƙi kula da wannan. Yasa saboda damar da ta bashi take ce masa haitu laka ko hi'tu laka, ai hayyatu nafsi laka, na shirya maka. Wa ghallaqat al abwab, ta rufe kofofi, ba wanda zai shigo. Ga ta mai mulki, ga ta kyakkyawar gaske, ga gidan a rufe, kuma ita ce ta nema. Ka san wani al'amarin ba su suke nema ba, mutum ne zai nema da kansa. To wannan ta bayar ma kai automatic. Amma shi ma Allah ya jarrabe shi. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Ba kowa ne ke tsallake wannan ba sai wanda Allah ya zaba. To mutum ya ga wannan ya tsallake, alkhairi ne babba. Ya Allah, kar ka balance mu da ko da ɗaya daga ciki, saboda kanin kanin wannan ba kowa ne zai tsallake ba, kanin kaninsa bal sa wannan sharaɗai, wato zuruf ne, abubuwa sun taimaka mutum ya faɗa ciki. Yanzu alal misali, kamar da ake kawo wata ruwaya, ake cewa wani mutum a cikin Banu Isra'il aka ce masa ya yi zina, ya ƙi, ya kashe yaro, ya ƙi, to sha giya, ya ce to giya ta fi dama dama, ya sha giyar, ya yi zina, ya kashe yaron. A zunubi ba wani dama dama, babu dama dama. To lallai mutum ya ƙoƙari kada ya fada cikin irin wannan masifa, ya yaƙi da irin wannan ma. Sai sa malamai suke cewa idan aka fifita haƙuri akan biyayya ga Ubangiji, wanne ya fi lada, da haƙuri akan ƙin saɓa wa Allah? Suka ce haƙuri wajen yaƙi da saɓa Allah ya fi lada. Kamar da mutane kala kala ne, wani shi kwaɗayinsa abinci, kwaɗayinsa gidan zaƙi, alawa, zaƙi zaƙi, su zuma ne yake. Wani kuma kwaɗayinsa su nama, ma akhbaru lahm ra'asu ta'ami, shi duk inda nama yake malam duk nan ne zai ga alawa ba zai kula ba, amma nama ba zai haƙura ba. Wani ko zai ga nama ya bashi, amma in ya ga alawa hankalinsa ya tashi. To idan mutum Allah ya jarrabe shi da irin wannan, ya faɗa cikin inda zai ɗauka ba wanda ya sani, ya tuna Allah, ya ci nasara. Akwai mutumin da ba ruwansa da mace, shi da wadan iyayen sun dame shi ba a masa aure, sai zo na bai aure ba. Ba ka haɗa shi da mutumin da ba duk awa ɗaya sai tuno matarsa, ba ka haɗa shi da su ba. Shi mace ba ta dame shi ba, yadda ka san dutse haka yake, hajarun stone haka yake malam, ba motsi. Wannan kowace awa iyalansa iyalansa, hankalinsa malam. In ya fito sai an sa masa niƙabi ma tukuna. Ba ka ce da wanda ba ruwansa da wannan ba. Haka mutumin da ya yaƙi da irin wannan sha'awar, ya yi sha'awar kayan daɗi, sha'awar kayan nama, sha'awar tattara kuɗi, da mutumin da shi ba ruwansa da kuɗin jama'a ba, ka haɗa su biyu a guri ɗaya, wannan ya yaƙi da shaɗan a kai, wannan kuma shi bai damu ba, ba ka ce aikinsa ɗaya ba. Wanda yake da bala'i a irin wannan ya yaƙi hana zuciyarsa ya fi samun lada. Sannan kashi na uku game da nau'i na haƙuri shine as-sabru ala aqdarillah. Mutum ya haƙuri a bisa ƙaddarar Ubangiji na masifu da bala'ai. Wannan ma da dama suna faɗuwa, da dama suna faɗuwa, ba sa cin nasara a ciki. Na gwara-gwaran, na wanda yake gwanda-gwanda shine wanda ma sai an sace masa babur, an sace masa keke, an sace masa waya, da Allah duba can, daga can, duba can, abu can, kubu lokon, sai an gama an dawo, sai ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya gama dabararsa ba, sai tuno Allah. Wannan ma gwara shi akwai wanda baya tuna Allah kwata-kwata, sai dai nuna yatsa, wane da wane da wane. To duk abin da mutum Allah balance shi da shi na tashin hankali, na cin mutunci, na wulakantawa, arziki ya kau, cuta ta samu jikin mutum, to mutum ya haƙuri, ya san cewa ba wanda ya ɗora masa sai Allah, kuma ba mai iya yaye masa wannan sai Allah. Dabarar mutum da wayansa Allah ya rubuta sai abin nan ya wakana, to ba makawa sai ya wakana. To tunda sai ya wakana, akan me zan ɓata lokaci na? Akan me zan ɓata lokaci?
Tabbas shari'a ta baka dama wa ofar asbab. Kana son abinci, ba hanyar samun abinci. Kana son ilimi, ba hanyar samun ilimi. To amma in ka ga dama kaddara ta zo, ka ba wa Allah, shikenan. Wani bawan Allah aka same shi malam bai da lafiya, aka ce sha magani, ya ce bai sha magani ba. Sha magani, ya ce saboda me? Dan ka samu sauƙi. Ya ce ubangijin da ya samun rashin lafiyar ya fi ni so na a yanayin da nake ciki. Ubangijin da ya samu rashin lafiyar ya fi ni son kaina. To akan me zaka damu kanka da shan magani? Amma shari'a ta ce kun ka sha magani, dawau ku nemi magani, ba laifi kai ba, ba kai laifi ba. To amma akwai daraja ta tawakkali ta ƙarshe. Sallam yake ba mu labari a cikin wani hadisi, yake 70,000, mutane 70,000 za su ga aljanna, babu hisabi, babu uquba. Sabai suka ce su waye su? Daga ci ya ce alladhina la yatatayyarun, ba sa tiyara, ba sa superstition, wala yastarqun, la yatlubuna ruqya, ba sa ce amin kanta mu ruqya, kanta tufa mun fatiha, kanta mun kula uzai, kanta mu, ba sa nema. Bi ma'ana cin kai kan sana cewa ba ce kawun Panadol, baya ba da. Wa ala rabbihim yatawakkalun, wala yaktun, ala rabbihim yatawakkalun. Amma ba hana ganin magani ba. Amma idan darajar mutum ta kai irin wannan, imanin sa kai irin wannan, tabbas yayi ɗaukaka ce. Allah ya samu dace. Yace wa sabru diya wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Wal qur'an, al qur'ani kalamullah, magana Allah ce haqiqatan, a bisa haqiqa, lafazinsa da ma'anarsa daga wajen Allah suke. Sabanin yadda mu'tazila suke cewa qur'ani magana Allah ce amma makhluq, an halicce shi. Ash'ara suka ce ibaratun an kalamillah wa laysa bi kalamillah. Su ash'ara suka ce kamar magana Allah ce amma kuma ba magana Allah bace, in za ash'ara. Amma suka ce me qur'ani? Suka ce qur'ani ma Allah ne ya halicce shi. To amma kauli mafi inganci, qur'ani ba halittarsa aka ba, magana Allah ce, Allah ya magana da ita. Za mu ga Allah ya rantsa da qur'ani: Sad wal qur'ani dhikr, qaf wal qur'ani al majid, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Yace lallai haƙiƙa qur'ani qur'anun karim, mai karimci, mai daraja. Yace fi kitabin maknun, qur'ani ya ce wani littafi mahfuzun, an kare wannan littafin, shi lawal mahfuz, la yamassu illa al mutahharun, ba masu taba lawal mahfuz, ba qur'anin ba, lawal mahfuz sai masu tsarki, continuous, kullun cikin tsarki. Su waye su? Su ne mala'iku. To qur'ani magana Allah ce, daga Allah yake. Sannan ya ba mala'ika Jibrilu, ya sanya shi a cikin zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani muta'abbadu bi tilawati, Allah ya sa mu bauta masa da faɗin alqur'ani. In ga ce alif lam mim, harfai uku, lada 30, kai ibada. Ba wani abin da za ka karanta a cikin sallah na karatu na tsayuwa sai alqur'ani. In kawo hadisin kudusi bai karɓa, in kawo hadisin innamal a'malu binniyat, sallah ta ruguje. Sai da alqur'anin nan shine mu'jiz, gagara badau, mai gajiyarwa. Duk larabcin bala, duk shayin da ka sha, duk gawa da ka sha, kada kake kai irin larabci na alqur'ani. Tuntuni shekara 1500 ba a yi babanta yanzu, ba a yi babanta yanzu. Ga ƙur'ani shifa ne, waraka ne, nurun ne, siratullahi almustaqim, hanya Allah ce mai kakkiya, wanda bi shi ya shirya, wanda ya kauce masa ya halaka. Wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan. An ga mutum yana cikin dama ko da yaushe, me yasa yan shaye-shaye suke shaye-shaye ne? Ba ka dan alqur'ani. Kullum zuciya na kuntace, dankan, ta matsi, ba tilawa. In ga mai tilawa kuma zuciyarsa a matsi, ghair muhtadin, ba a shirye ke ba, to bai san me ke karanta ba. Ma abajin qur'ani baya rikicewa a rayuwarsa, baya tsufan tagayyara, baya halaka a rayuwa. In kaga mai qur'ani ya shiga wannan hanyar, to bai san me yake karanta ba. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Qur'ani hujja ce laka idan kai aiki da abin da ke cikinsa.
Saboda me? Alga misali, idan mutum ya zo zai alwala, sai ka tuna faɗin tabaraka wa ta'ala: idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Wa ya ce kai? Qur'ani. Kaga nan ka samu hujja. Samun wannan hujja za ta sa ka bautawa Allah a bisa basira. Alaika kuma hujja a kanka, mutum ya ji wannan ayar ya ƙi yin alwala sai ya taimama, ga ruwan ba sai ya taimama. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum il marafiqi wamsahu bi ru'usikum. Sai ya ƙi, sai fara da kafa yayi sama, ko san ma bai taɓa ruwa ba, ya taɓa mai ƙasa ya taimama, ko kwata-kwata ma ba zai ba, sai ya sallarsa cikin mai rashin tsarki. An san cewa inna Allah la yaqbalu salata rajulin ahdatha hatta yatawadda. Allah ba karɓar sallan mutum da ya hadath, ya bawali ko ga'idi, hatta yatawadda, sai alwala. Yasa aka ce me farkon hadisin? At-tahur shatr al-iman. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Qur'anin nan magana Allah ce, ma baina dafatai al-mushaf, shine wanda ya fada Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'am, A'raf har zuwa Nasi. Shine wanda ke mahfuzun, an kiyaye shi a cikin kirazan mazaje mahaddata alqur'ani. Yadda zaka samu mutum a China ko Japan ya haddace Qur'ani, haka za ka same shi a America ya haddace Qur'ani. Shine dai babu canji. To lalle duk wanda Allah ba shi alqur'ani ya tsira, ya samu falala. Wanda ya sa alqur'ani ya halaka. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Lalle wannan qur'ani ya shirya zuwa ga hanya tafi miƙaƙƙiya, very straight path, hanya miƙaƙƙiya. Hiya aqwam, tafi dacewa, tafi miƙiya, babu karkaci. Wato akwai miƙaƙƙiya, to qur'ani aqwam tafi zama miƙaƙƙiya zar. Dan Sudan ya ce duguri, straight. Lalle ka riƙe qur'ani ya zama abokinka. In za ka yi addu'a karanta shi, kaga da Allah zai farraja maka abubuwa, damuwa kala kala. Rike qur'ani karanta kai kuka, ba abokin kuka kamar alqur'ani. Ba a sace maka waya ka fashe da kuka ba. Allah kiyaye. Naga wata waya an nuno ta, ka san mutane sun yi zagin waya, ga waya ga waya. To ɗayar in za ka yi zooming, ita wannan tana zooming, suna zooming, ta makale, ita tsaya. Wannan zuwa zuwa ya zuwa inda ma ba a gani. In za a yi zagin waya kenan. To waya ta zan bala'i, ta zan masifa. Wannan Elon Musk nan mai wanda sai Twitter yanzu zai wata sabo waya wacce in ka same ta baka buƙatar iPhone da suwaye suwaye Apple, baka buƙatar su. Za a haɗa maka ita da motar ka, in ka da irin motar tasa, wannan motar tasa ya sunanta? Ba ku jin labarai a shi. Eh? Tesla. Motar kai ne, motar waya ka ce, kai motar ma waya ka ce, haka abin yake duk a haɗe. Ko batir baya mutuwa, ba ruwanka da credit, ka huta mana. To yanzu wannan ita ce za a ce maka duk abin da aka buke ɗin jirgi, za ka yi komai cikin sauƙi. To mutum irin wannan mutum ya rasa shi, ya kuka, ya hasara. Ƙur'ani shine abokin kuka, shine abokin wato dandana fil layl. A kul kai da dare ya zo, dare bakwai suka wuce, baka zama abokin Ƙur'ani ba. Shara minti 2 na. A kul dare bakwai su wuce, baka abokanci Ƙur'ani ba da dare, mutum ya yi hasara. Sallar dare tana sa farar zuciya, sauƙin mu'amala, kusantuwa ga Allah, ribatar wannan rayuwar da muke ciki, samun tudun mun tsira, kaucewa mummunan ibtila'i na faja'a, kauce mutu alfuja'a.
Ai ya wuce, ya wuce, ya kwanta ya mutu, kowa ta bai dawowa. Subhanallah. Kanta Qur'ani yana sa mutum ya samu kyakkyawan ƙarshe, saboda mai Qur'ani ya zame wal Qur'an hujjatul laka, hujja ce gare ka, aw alayka, ko akan ka. Allah ya mu. A ƙarshen hadisi yake kullun nasu yaghdu, dukkan mutane suna tashi da sassafe, dukkan mutane. Amma akwai wanda ya tsaya baccin safe ya bacci ya more, amma dai tashi dai ƙarfe 10, ƙarfe 11. A cikin su akwai fabayi'un nafsa, akwai mai sai da ransa. Wato mutum yana da yanci, kana da freedom, akan me zaka sayar kanka zan bawa? To ya ce akwai mu'tiquha, mai yanta kuma kansa. Me ake nufi da yantawa? Mutum kare zan bawon kowa sai bayan bawan Allah. In ka zan bawan siyasa da mulki, ka zan bawan su. In ka zan bawan naira, ka zan bawan su. In ka zan bawan cin abinci, akwai shi abin da ya sani kawai cin abinci. Akwai program da suke Man versus Food. Garin da suka samu kuɗi, suke da kuɗi sosai, Ukraine ɗin da ake yaƙin nan, za suna wani gasar cin abinci. A kawo hamburger katuwa, katon biredi, nama, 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 katon biredi, wanda ya riga cinyewa a bashi kyauta. Mu shi za mu yi wannan ko biredi ka kawo mun irin biredi na cin gidan da shi za a yi gasa da ni. Akwai wanda ake kawo talatalo kuma, talatalo katuwa, a yi gasa wa zai riga cinyewa. Sa da wadata. Wani ci kawai, cin abinci, cin abinci. To mutum ya zama bawon abinci, bawon cikinsa. Ban duk inda yadi ya fito, yadin nan mu gan shi dan ina ne, sai je so shi, bawon yadi kenan. Wani hula, duk inda hula ta fito, wani waya. Allah shirya ƙasashen Larabawa, Allah shirye su, shirye mu. Akwai mutumin da aka ce duk kayan gidansa ga baki ɗaya, kayan gidansa wata 6, wata 6 ya sake su gabaki ɗaya karab, ya kawo sabu. Duk motar ta fito sabuwa sai ya siyo ta. Daman gidan mota an san shi, ya ba da tsohuwar a baya sabuwa, sai ya yi sabo. Wannan sunansa bawan rayuwa, baka da yanci, kana bin su. Akwai wani bawan sauti, bawan kiɗa, duk inda sauti ya fito kiɗa sai ya same shi. Wani bawan fim, fim ɗin Hausa ko na Amerika ko na inda, duk inda abin ya fito sai ya bi shi. To mutum ya zama mai mubiquha kenan, man ahlaka nafsahu, mutum ya halaka da kansa. To amma wane ne ya tsira? Shine mai mu'tiquha, wanda zai yanta ransa da biyayya ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Me yasa aka ce idan mutum yayi biyayya ga Allah ya sami yanci? To da Allah ne ya halicce ka, ya halicce ka dan ka bauta masa cikin yanci. Babu abin da Ubangiji ya fallanta wa dan adam wanda ya fi karfinsa. Babu abin da Ubangiji ya sanya dan adam zai wanda dan adam a naturally hakika bai dace da shi ba. Duk abin da muke na ibada, Ubangiji ya dace da ɗabi'ar mu. Kalli irin sallan mu, sallan mu malam, sallah ne tsatsiya, inda za a sa mutane masu tunanin duniya ga baki ɗaya ku kirkiro sallah wacce ta dace da ɗabi'a dan adam, wallahi ba su iya kawo wannan sallah. Abu ɗaya da za su yi shine mai a faɗa ya sujuda, kawai sujuda. Amma kalli an saita mu, ka kalli alƙibla, ɗaga hannu, ba a ce hannu ɗaya ba, ba irin yadda 'yan sana suke ba, hannu biyu. Ka kalli alƙibla ka nutsu, ko ba a ce ƙyam ka makale kamar gunki ba yadda soja suke makalewa, tsaka tsaki. Ka yi ruku'u, ka miƙe bayanka, ka miƙe hannayenka, ka ɗago da ruku'i, ka daidaita, ka tsaya, ka tafi sujuda, kada cikin ka kwanta akan cinyarka, ka kafe in yatsun kafafun guda biyu, ka buɗe hannayenka, ka ba da falalli tsakanin cikinka da inda ba a ce ka kwar ba yadda ka riƙe kwantawa. Sannan ka ɗauka zauna, ka zauna akan kafa hagu, kafe ta dama, ba ce kai kwabo kwabo ba, ka miƙe bayanka. Ba a ce mutum ya irin wul ɗin ta baya ba. Kun san alkafar ko ta bayan nan? Alkafar ce ta gaba ko ta bayan? To ta bayan, irin ta bayan nan, wul baya, babu tsari.
Babu tsari. Kalli azumin dan adam, wata 11 yana cin abinci, komai yana gajiya. Aka ce kayan cikin nan, kayan injin nan su huta kwana 29 ko 30, ka sake dawowa cin abinci. Kalli zakka, aka iyakance wani percentage, proportion, sai kuɗinka ya kai wannan. In ya kai ɗin ma sai ya kai shekara guda yana zaune ba abin da yake yi. Kalli adalci, ka fitar ka ba da zakka. In ka shuka abin shuka sai kai adadi kaza sannan ka bayar. Wa atu haqqahu yawma hasadi wala tusrif. Aikin haji sai ka sami ilimin tafiya aikin haji, ka sami kuɗin tafiya, kuɗin guzuri, ka sami lafiya, sannan ka tafi. To lallai idan mutum ya bi tsarin Ubangiji, harrara nafsahu, ya yanta kansa, sannan baya cikin waɗanda suka fada cikin halaka. Allah ya mu. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi, wanda a gurguje zan faɗi ma safadu da wannan hadisi. Wannan hadisi ya nuna mana wato falala game da yin tsarki. Ya nuna mana tsarki abu ne mai daraja. Wannan tsarkin baki, tsarkin ido, tsarkin kunne, ji, kunne ka zama mai tsarki, zuciyarka mai tsarki, gabanka zama mai tsarki, jikinka mai tsarki, tufafinka inda kake kwanta ya zama mai tsarki. Aka ce wani ɗakin tazurin ba ka so ka shiga inda yake kwanta, tashin hankali kamar yaƙin duniya na uku, komai yana nan malam. Aka ce ba inda yake fes sai inda yake kwantawa da jikinsa, amma duk gefe karikice ne. To ina tsafta? Wannan hadisi ya nuna mana falalar faɗin alhamdulillah. To ta mai bawan Allah in ban da ruwa da rashin hankali ba ka ce Allah alhamdulillah ba? Bacin Allah ya halicce ka free of charge, baka nema ba Allah ya halicce ka, baka nema ba ya baka musulmi, baka nema ba ya aiko maka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, baka nema baka alqur'ani, baka nema ya nuna ma hanyoyin shiga aljanna da tsira, baka ce alhamdulillah ba. Duk wanda bai ce ba ya kai wato zumbuli kakannin wa ko sarkin marowata. Mutum ya yi asara. Rana ta fito ta faɗi baka ce alhamdulillah ba. Kai hamma bakin bai makale ba, ka san ya ma bakin ya makale, amma kai hamma ka dawo, kai miƙa ka ji ka dawo lafiya kalau, wani da ka tsalle sama ya duro, ba ka ce alhamdulillah ba. Sannan faɗin subhanallah, tsarkake Ubangiji. Lallai mutum ya tsarkake Ubangiji dukkan abin da ke na ƙasa ne. Sannan sallah haske ce, darajar sallah. Kana so ka samu haske a duniya, bi ma'ana kana so ka samu kwarjini, dinga yin sallah. Wani sahabi ya ce, ya Rasul, ina so na kusance ka a aljanna. Ya ce to a'inni ala nafsika bi kathrati sujud, ka taimaka min kanka ko ka taimaka kanka da yawan sujuda, za ka abokanci ma'aikin sallam a aljanna. Wani sallar sa kawai ta farilla ce, na'am yayi, idan makaranta kwanakin baya, ya ce shi bai sallah, baya sallah sai maktubat kawai, asuba, azhar, la'asar, magriba, isha sun yi, aka je sun yi. Amma kana son daraja babba, ƙara sallah haske ce. Kana sallah ɗan ta annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, za ka samu daraja. Kana ba sallar nan haƙƙinta, kana tuna Allah, tadabburi me kake yi a cikin sallah, tunda sallah sirri ne da Ubangiji. Kan mutum da za a bashi dama ya je ga gwamna ko kwamishina ko sanata ko shugaban ƙasa ko minista, sai ya shiga, wani me kake so? Wani me kake so? Wani me kake so? A gaji a kore shi, to fita. Dala wani ne shi? Ba sha sha ba ne? To wallahi wani haka suke sallan. Ya samu dama wajen Ubangiji, za a yi sirri da Ubangiji, amma ya tafi yawon duniya. Allah ya shi mu. Wa sadaqatu burhan. Mutum na son kuɗi, yana son dukiya, amma ya danne a wannan sha'awar da kwaɗayin ya bayar fi sabilillah. Alama cewa lalle wannan mumini ne. Kuma kana bayarwa ba dan mu gani ba. Asalin ce daga cikin waɗanda Allah zai musu inuwa, wanda hannunsa na dama ya bayar, hagu bai san an bayar ba. Wani mutum yake sai ya haka in zai ba da sadaka sai ya ɓoye na hagun sai ba da dama. Amma abin da ake nufi, ka bayar mutane ba sani ba. Mafi alkhairin aiki shine aikin da zaka yi shi a fili mutane su gani, ka yi shi a ɓoye ba wanda ya gani sai Allah. Aikin da inda ka yi shi a fili kowa zai ce masha Allah, masha Allah, Allah wane, to yi shi a ɓoye. As-sabr, haƙuri, inda ma da haƙuri da an yi maganin abubuwa. Babu hasada, ba zambo, ba keta, ba bakin ciki, ba mugunta, ba komai. Saboda haƙuri, haƙuri.
Haƙuri kai har ma a sace mutum waya da nake faɗa ɗazu, ko a bi shi a bashi. Kai haƙuri ke, haƙuri tun farko. Inna sabru bis sadmatil ula. Sanan daraja alqur'ani, hanyar shiga aljanna riƙe alqur'ani, ka bi shi za a samu tsira, wa anta tu'ihu tahtadu. Sannan duk mutane akwai mutumin da ke sayar da zuciyarsa, akwai mutumin da yake fitar da zuciyarsa daga cikin kangin celebrity bauta. To muddin mutum ya kare zuciyarsa, ya yi biyayya ga Allah, ya mai da kansa bawa ga Allah, ba bawan duniya ba, hakika ya tsira. Duk mutumin da ya mai da zuciyarsa baiwa ga ababen duniya, hakika ya hallaka kansa, ya hallaka zuciyarsa, ya hallaka ko duk abin da ake buƙata wanda zai amfane shi. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi. Dan tsaya inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai ai. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar yadda muka ce Qur'ani ba halittar Allah ba ce, magana daga Allah. Shin ya halatta mutum ya rantsuwa da Qur'ani?
Ya me?
Ya rantsuwa da Qur'ani.
A bai halatta ba. Ai abin da ake nufi, wato idan ka ce ƙur'ani magana Allah ce, sannan Allah ne ya yi magana da alƙur'ani, to shin Allah ce ka rantse da hannunsa? Allah yana da hannu, Allah yana da ƙafa. An sallama ke cewa a cikin hadisin da inganta, idan an shiga wuta, wuta ba ta gushe, wuta ce a ƙara mata, a ƙara mata, har sai Allah ya sanya ƙafarsa a kai, ya ce qatin qatin qatin. Ya zo a cikin hadisi kilta ya dai yamin, duk hannun Allah dama ce baya da hagu. Har Yahuda suka ce yadullahi maghlula, Allah ya da hannu. To Allah ce a rantse da hannunsa? Ya ce a rantse da fuskarsa? Amma a rantse da zatinsa gaba ki ɗaya. Ka gane hikimar? Tabbas Qur'ani maganarsa ce, amma bai ce a rantse da Qur'ani ba. Asalam sai mana kat ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah, bai ce da Qur'ani ba, ko ya shiru. Hawa ce a wannan hadisi yake cewa duk mutumin da ya rantse ba da wani Allah ba ya kafarta ma gaba ki da. Haka yanzu yadda mutum za a bashi mukami sai ya rantse da Alqur'ani, halaka ce babba. Yasa ba sa succeeding, ba sa samun cin nasara. Saboda an sallama mun taba ji ya rantse da Alqur'ani ba. Allah ne rantse da Qur'ani. Qaf wal Qur'anil Majid, Sad wal Qur'anil dhikr, innahu laqur'anun karim. Allah rantsa da Alqur'ani, amma ba ce mu mu rantsa da Qur'ani ba. Allah yana rantsuwa da abubuwan da ya ga dama. Wal layli idha yaghsha, wash shams wad duha, duk Allah rantsa da su. To ba ce mu mu rantsa da su ba, saboda Allah ne ya halicce su. To abin da Allah ya ba a ce mu mi ba, amma abin da sallam ya nuna mana ga yadda za mu yi in za mu samu kusanci da Allah, ga yadda sallam ya shimfiɗa mana, to sai mu tsarin sa, sai mu tsira insha Allah. Ina fata na dan baka misali. Barakallahu fik. Na'am.
Sallah idan aka zo sallah ta ƙarshe.
Sallah.
Na sallah ta farilla.
Na'am.
Ana yin sallah ta ƙarshe ana asuba ita ma za a zauna ne
Na'am, wannan zaman akwai at-tawarruk, akwai al-iftirash. Al-iftirash shine shimfidawa. Ka shimfida kafar hagu ka zauna akan ta. Akwai at-tawarruk shine ka jirkice. To a jirkicewa shine ake so mutum ya sa a raka'a ta ƙarshe. In magariba ce raka'a ta uku, in azhar la'asar isha ce raka'a ta huɗu, in asuba ce raka'a ta ƙarshe. To amma kuma akwai wanda suke cewa ta asuba din zaka iya zama a haka. To akwai hadisi da zo a cikin Sunan Tirmidhi, a sallam idan ya zo nafila yana zama akan wato iftirash. To amma dai mafi inganci duk raka'a ta ƙarshe zaka jirkice, mutum ya zauna akan cinyarsa ta hagu sannan ya kafe kafarsa ta dama, irin zaman da kai din insha Allah.
Sai kuma har na nafila ma kenan.
Hannun nafila, na hannun nafila. Da farilla da nafila ba a so mutum ya bambanta, sai dai inda yake sunna ce to zai iya bambantawa, amma dai lallai sallah ta farilla ana so mutum ya ba da ya cika lada. Idan ya kasance irin yadda ka cika haka za ka samu lada, to mutum ya cika mana. Ko da a jarabawa ne aka ce duk wanda ya cika full page zai samu maki ɗaya, ya half page zai samu maki ɗaya, to ka kai maki ɗaya, to sai mutum ya dewa. To wannan hikima da mutum ya gane ta, da sai aikata sunnonin ma gaba ki da sai duk sunna da ya ji ya aikata ta, to da ya fi lada da yawa. Allah ya samu dace. Na'am. Na'am, masu.
Ya kama mutum ya nemi magani ya sha. To idan mutum yana kwaɗayin wannan dogaro ga Allah, zai iya haƙura kawai da ciwo ya kama shi ya ce wa tawakkal ala Allah, kawai ki shan magani?
Kwarai, mutum ba shi da lafiya zai iya cewa shi bai sha magani ba, zai iya, bai laifi ba. Musamman laifin cutar da kace Allah ne sanya masa cutar, ba shi ya shiga cikin ruwan sama ba, ba shi idan kwana babu riga ba, ko ana cikin sanyi ya zuba ruwan sanyi sannan ya ce wa tawakkal ala Allah. A ga wannan ya yi so kansa da yawa. To amma Allah ya yi jarabi mutum da rashin lafiya, sannan ya yi haƙuri bai nema magani ba, wannan ba wani abu. Amma abin da ba a so, wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. Duk abin da zan na kashe kaina kada ne, amma muddin Allah ne ya jarrabe ni, jarraba ta Allah ne, haƙuri, akwai lada a ci. Amma kuma Allah baka dama ka nemi magani, shi ma ka samu lada ka nemi magani. Ya danganta ga irin imanin mutum. Ya Allah ka ba mu imani irin wannan insha Allah. Na malam, alaikum salam.
Kamar yadda kai magana na sallah, mutum ya yi sallah ya kwatanta ta ransa Allah subhanahu wa ta'ala ne sauka ne.
Na.
Za ga wasu kuma da lokacin wasu sun tashi yin sallah kamar an tilasta musu. Su kuma me hukuncin wannan?
Ai duk wanda ya ji in zai sallah ana tilasta masa, a gaskiya ya yi babban shirme, ya yi babban shirme. Shi bai san ma musuluncin ba. Ai kamar wanda suke faɗa ne irin lokacin da ake addu'a ta ko tambayoyi na wani addini a Kaduna, ya ce shi kullum kullum ya karanta novel kenan, sai zuciyarsa ta feri. Amma kullum kullum ya karanta Bible sai zuciyarsa ta baki. Ya ce a za su ci ubanki. Astaghfirullah. Wato me yake nufi? Mutum ya kanta Qur'ani ya ji baya jin daɗi, ya zo sallah ya ji kamar dole aka masa. Subhanallah. Ai me Allah ya ce zai haɗa su da me? Su wane ne? Zabaniyawan Ubangiji za su kama shi. Duk mutumin da zai sallah ya ji baya samun nutsuwa ko baya so ko a dole dan kada ce shi ba musulmi ba ne yake ba sallah, wannan ya kauce. Ya kauce. Lalle ya je gyara imaninsa, ya je kuma ma ya san mai cece ma sallar ne, me alakarsa da sallah, mai darajar sallah gare shi, mai darajar sallah gare shi. Allah ya ce shi dan ya bauta masa. Daga cikin hanya mai sauƙi wani samu shiga aljanna sallar nan. In komai ya kyau sai hanyar sallah. In kana so kawai da ya kyau ta hanyar sallah, wajen hisabi ta hanyar sallah. Akwai aljanna ta masu sallah. Ba mutum ya ce zai ji kamar an turo shi, kamar dole. A wannan ya yi babban hauka, ya yi hauka babba. Ba za mu ce ma gwara wani ba, amma wannan lallai ya gyara zuciyarsa, ya koma makaranta, ya ɗauki karatu wajen malamai, ana masa darajar sallan da bautawa Allah. Bai san ma me musuluncin ba, bai san ma me amfanin rayuwarsa ba. Ai mutum ya matsanta wa kansa in zai sallah, ka ji daɗi, dole ka ji daɗi. So Allah ya sa ka bauta masa, Allah ya ce ka lalle ka faranta wa Allah zai. Allah ba a faranta masa rai, amma kai abin da Allah yake so, kai abin da Allah zai so ka. Mutum ya matsanta sai abin da Allah yake so ka yi dan Allah ya so ka. In ba ka wallahi mutum ba shi da wani makharaj, ba da matsayarta. Abin ba wasa ba ne fa. Wallahi da wanda ya mutu baya zuwa ya je lahira ya dawo ba mu labari ne. Wallahi da sai mun rena kuran mu wallahi. Sai mutum ya rena kansa wallahi tallahi. Sai dai rahama Ubangiji, amma rahama ba mu san a wajen wa take ba, ba mu san akan wa take ba, akai na ko akan ka. Muna sakaci da aikin Ubangiji, muna sakaci da musulunci da sallah. Amma wallahi da wani zai tafi lahira ya dawo ya je ya ba mu labarin me ya hango. Masallacin nan sai ya rasa inda za a zauna. Kowa ya zai ba gidansa zo masallaci ya zauna ta ibada har ya mutu. Amma ba a sani ba. To lallai mutum kula da sallarsa, ya matsanta wa kansa sai zuciyarsa ta so sallar nan. Bisa ka ce inna nafsa la'ammaratun bisu, yawan umarni zuwa ga abin da Allah ba su. Illa ma rahima rabbi. To Allah ya sa illa ma rahima rabbi. Na barakallahu fi. Na'am, kai na ƙarshe.
Ita sallar da wannan akwai aljanna masu sallah, kuma akwai kuma da aka wa aljanna masu azumi.
Akwai me?
Aljanna masu azumi.
Nasu azumi na.
Kuma sannan idan mutum shi yana azumi amma kuma yana azumi, aljanna da guda biyu.
Na'am, ya tambaya game da ya ce akwai aljanna da aka ce ta masu azumi, akwai aljanna masu sallah, akwai aljanna masu zakka. To duk wannan in mutum ya kasance yana irin wannan duk zai shiga aljanna gaba ki. Na'am, zai shiga insha Allah, zai shiga. Za a kira shi a ta kowace ƙofa wacce yake aikatawa mai kyau, insha Allah Allah za a kira shi. Allah ya sa a kira mu a ciki. Barakallahu fi. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullah.